Duk matan da take cin abinci da dare ta kwanta, to tana jawo ma kanta illoli da yawa. Tun daga matsalar ƙoda, da matsalar tumbi, da matsalar kitse. To idan mace ta samu kanta ta yi ƙiba na tumbi, shi fa jiki ba a cika so a rage shi ba fa. Abin da ake so a rage mene? Tumbi. To menene abin da suka ce ya fi rage tumbi cikin ƙanƙanin lokaci? Akwai wani abu da na gani a garin nan, wanda kusan wannan abun da 'yan garin kun san matsayinsa. Har Kano ana zuwa a saye shi daga Kano a kai shi China. Me sunansa? Rai ɗore.
A rai ɗore. Kyankyalaba. Kyankyalaba, eh.
Kun ga wannan 'ya'yansa? Kun ga wannan bishiyan? Da ganyen, da icen, da saiwan, da 'ya'yan, yanzu haka in kin fita ki je ki sa a ciro miki. In aka ciro miki sai ki wanke. Kuna ji na? Idan kika wanke sai ki zuba masa ruwa wanda bai wuce fiye wata guda 6 ba. Ki ɗora shi akan wuta sai ya kai minti 30 yana shan wuta. Sai ki sauke. Ki ɗauki kofi ɗaya da safe.
Allah ku riƙa sata a abun nan.
Kuna ji? Ki samu kofi ɗaya da Allah ki sha shi da safe, ki sha shi da rana, ki sha shi da yamma. Na farko suka ce, duk matan da take sha, duk matsalan da yake maranta da mahaifanta a bugun farko ko fitsari ko bayan gida. Na biyu, yana rage kitse da tumbi. Na uku, yana rigakafi da maganin cutar diabetes. Na huɗu, yana maganin duk wata cuta da take cikin jini ko ta fata. Amma 'ya'yansa in kika busar da shi, kika soya, ya zama kaman kafe, kofi kuke cewa ko kafe, kuka niƙa, kina ɗaukan ƙaramin cokali kina sha, idan tumbinki ya kai na mai cikin 'ya'ya uku, in Allah ya da cikin sati 2 za ki ga yadda yake sauka. Amma kun san saukan da yake yi? Yana sauka ne ta hanyar rage kitse ta bayan gida, ba wai ta raman jiki ba. To wannan in ana amfani da shi yana da tasiri sosai. Yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, a gwangwani ake sa shi a matsayin kofi, ana siyarwa mutane da tsada. Duk matan da take cin abinci da dare ta kwanta, to tana jawo ma kanta illoli da yawa. Tun daga matsalar ƙoda, da matsalar tumbi, da matsalar kitse. To idan mace ta samu kanta ta yi ƙiba na tumbi, shi fa jiki ba a cika so a rage shi ba fa. Abin da ake so a rage mene? Tumbi. To menene abin da suka ce ya fi rage tumbi cikin ƙanƙanin lokaci? Akwai wani abu da na gani a garin nan, wanda kusan wannan abun da 'yan garin kun san matsayinsa. Har Kano ana zuwa a saye shi daga Kano a kai shi China. Me sunansa? Rai ɗore.
A rai ɗore. Kyankyalaba. Kyankyalaba, eh.
Kun ga wannan 'ya'yansa? Kun ga wannan bishiyan? Da ganyen, da icen, da saiwan, da 'ya'yan, yanzu haka in kin fita ki je ki sa a ciro miki. In aka ciro miki sai ki wanke. Kuna ji na? Idan kika wanke sai ki zuba masa ruwa wanda bai wuce fiye wata guda 6 ba. Ki ɗora shi akan wuta sai ya kai minti 30 yana shan wuta. Sai ki sauke. Ki ɗauki kofi ɗaya da safe.
Allah ku riƙa sata a abun nan.
Kuna ji?
Ki samu kofi ɗaya da Allah ki sha shi da safe, ki sha shi da rana, ki sha shi da yamma. Na farko suka ce duk matan da take sha, duk matsalan da yake maranta da mahaifanta a bugun farko, ko fitsari ko bayan gida. Na biyu, yana rage kitse da tumbi. Na uku, yana rigakafi da maganin cutar diabetes. Na huɗu, yana maganin duk wata cuta da take cikin jini ko ta fata. Amma 'ya'yansa in kika busar da shi, kika soya, ya zama kaman kafe, kofi kuke cewa ko kafe, kuka niƙa, kina ɗaukan ƙaramin cokali kina sha, idan tumbinki ya kai na mai cikin 'ya'ya uku, in Allah ya da cikin sati 2 za ki ga yadda yake sauka. Amma kun san saukan da yake yi? Yana sauka ne ta hanyar rage kitse ta bayan gida, ba wai ta raman jiki ba. To wannan in ana amfani da shi yana da tasiri sosai. Yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, a gwangwani ake sa shi a matsayin kofi, ana siyarwa mutane da tsada. Duk matan da take cin abinci da dare ta kwanta, to tana jawo ma kanta illoli da yawa, tun daga matsalar ƙoda da matsalar tumbi da matsalar kitse. To idan mace ta samu kanta ta yi ƙiba na tumbi, shi fa jiki ba a cika so a rage shi ba fa. Abin da ake so a rage mene? Tumbi. To menene abin da suka ce ya fi rage tumbi cikin ƙanƙanin lokaci? Akwai wani abu da na gani a garin nan, wanda kusan wannan abun da 'yan garin kun san matsayinsa. Har Kano ana zuwa a saye shi daga Kano a kai shi China. Me sunansa? Rai ɗore.
A rai ɗore. Kyankyala ba. Kyankyala ba, eh.
Kun ga wannan 'ya'yansa? Kun ga wannan bishiyan? Da ganyen, da icen, da saiwan, da 'ya'yan. Yanzu haka in kin fita ki je ki sa a ciro miki. In aka ciro miki sai ki wanke. Kuna ji na? Idan kika wanke sai ki zuba masa ruwa wanda bai wuce fiye wata guda 6 ba. Ki ɗora shi akan wuta sai ya kai minti 30 yana shan wuta. Sai ki sauke. Ki ɗauki kofi ɗaya da safe.
Allah ku riƙa sata a abun nan.
Kuna ji? Ki samu kofi ɗaya da Allah ki sha shi da safe, ki sha shi da rana, ki sha shi da yamma. Na farko suka ce duk matan da take sha, duk matsalan da yake maranta da mahaifanta a bugun farko, ko fitsari ko bayan gida. Na biyu, yana rage kitse da tumbi. Na uku, yana rigakafi da maganin cutar diabetes. Na huɗu, yana maganin duk wata cuta da take cikin jini ko ta fata. Amma 'ya'yansa in kika busar da shi, kika soya, ya zama kaman kafe, kofi kuke cewa ko kafe, kuka niƙa, kina ɗaukan ƙaramin cokali kina sha, idan tumbinki ya kai na mai cikin 'ya'ya uku, in Allah ya da cikin sati 2 za ki ga yadda yake sauka. Amma kun san saukan da yake yi? Yana sauka ne ta hanyar rage kitse ta bayan gida, ba wai ta raman jiki ba. To wannan in ana amfani da shi yana da tasiri sosai. Yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, a gwangwani ake sa shi a matsayin kofi, ana siyarwa mutane da tsada.